A saurara. To jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, mako 2, 3 da suka wuce a baya, ma'aikatanmu sun zo sun ɗauki sunayenku. An yi haka? To wannan umarni ne mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni ya ce a zagaye ƙauyuka, lungu-lungu, sako-sako, a duba mutanen da suka samu matsalan amfanin gona, matsalan gobara da ya shafi amfaninsu da sauransu, a tantance ko da kaɗan ne a samu a taimaka musu. Da haka za ka ɗauki sunanku, an bi ku har gida gida aka ɗauki sunan, ko ba haka ba? Kuma an gaya muku in Allah ya yarda za a kawo muku saƙon mai girma gwamna. To yau a cikin ikonsa, cikin ikon Allah, tare da mai girma chairman na ƙaramar hukumar Fune, Alhaji Gwani Bade, mun zo garin Gudugurku da kewaye don mu kawo wannan saƙon. Kafin chairman ya yi magana da mai gari, akwai saƙon gwamna guda biyu. Wannan kayan naku ne, gwamna ya ce a baku, naku ne. Kar kowa ya zagaye ce ku bashi wani abu a ciki. Ba laifi ba ne ka ba makwabcinka, ka ba ɗan uwanka. Ba laifi ba ne ka dafa ka gayyace mu zo mu ci. Amma kar ku ba kowa. Sako na biyu na gwamna, kar kowa ya sayar da kayan nan. Kar kowa ya sayar. Mai gari yana nan, chairman yana nan, in an gani a kasuwa gobe ba za a kawo kaya zuwa Gudugurka ba. Kar kowa ya sayar, a yi amfani da shi. Abu na ƙarshe kafin su yi bayani, kullum a yi wa gwamna addu'a, a yi wa jihar Yobe addu'a, a yi wa ƙaramar hukumar Fune addu'a. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sa ya daure. Yanzu zan ba wa mai girma chairman na ƙaramar hukumar Fune, mai gidana tun 99, don ya tofa albarkacin bakinsa, ya ba da saƙonsa shi ma, kafin mai gari ya rufe mana da addu'a, sai kowa ya ɗauki kayansa ya tafi gida. Chairman, bismillah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a Gudugurka, assalamu alaikum. Wannan saƙo ne wanda mai girman gwamnan jihar Yobe ya aiko muku bisa ga jagorancin shugaban ba da agaji na jiha, Dr. Mohammed Goje, yaron gida a da amma mai gida a yanzu. Ya ce mu kawo muku, mu ba ku hannu da hannu, ba sayarwa, ba tsangwama, kowa ya je ya ɗan rage raɗaɗinsa bisa ga ibtila'in da ya faru na kwanakin baya, ɓarna-ɓarnan gona da ɗan fari kaɗan-kaɗan. Sannan kuma idan tafiya ta yi tafiya, za mu sake waiwayowa.
Insha Allah.
Ga jama'an da ba su samu ba, kar su ɗau ƙauna daga yardan Allah, su ma su yi haƙuri. Ga jama'an da suka samu, ba laifi ba ne ka ɗan gutsura wani abu a maƙwabcinka da bai samu ba. Allah zai sa albarka.
Amin.
Na ƙarshe, ina kira ga jama'a na birni da na ƙauye su yi wa ƙasar nan addu'a, su yi wa Najeriya addu'a, su yi wa jiharmu addu'a, su yi wa gwamnanmu da makarrabansa, musamman ma jami'an ba da tallafi da suke shiga saƙo-saƙo, lungu-lungu, a yi musu addu'a. Da mu wanda muke tafiyar da ragaman Fune, Allah ya sa tausayi da adalci da jin kai a zukatanmu.
Amin.
Idan abu ya zo, Allah ya sa kar mu riƙe, mu rinka kawo muku, ku taya mu da addu'a.
Amin.
Ina yi muku fatan alheri. Salamu alaikum.
To mun gode wa chairman na ƙaramar hukumar Fune. Yanzu za mu ba mai gari ya yi bayani, sai addu'a, sai a samu ɗaya daga cikin jama'a su mana addu'a. Nan daga nan za mu je garin Kayari. Allah, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
A yau a matsayin na Lawanin Gudugurka, Allah ya kawo shugaban tallafi na jihar Yobe gaba ɗaya a Gudugurka. Allah kuma ya kawo ciyaman na ƙaramar hukuma. Ba gwani ba ne, Alagarno dama amini na ne. Kuma Allah da ikonsa ba taɓa yin ciyaman wanda ya samu istila'i a ƙasar Gudugurka, yau zuwansa na huɗu.
Na huɗu.
Ga abin da yake samun talaka. Ina kira ga talakawan ƙasar Gudugurka. Dama a kullum in lokaci yanzu lokacin siyasa ne. In muka ce da mutum talaka mun kira shi, ko Allah ne mai arzurta.
Tsaya, tsaya.
Kar ka ce ɗan siyasa ne zai arzurta ka. A kullum idan ka yi abin da ya kamata a biyayya na shugabanni. Kamar hukuma da shugaban.
Sarkin alkhairi damina salamar bayi Mai Mala. Ga babban gando mai tsare mutuncin bayi Mai Mala. Ga jirgin kago a ɗau mutum ka ɗau kaya na san Mai Mala. Ga tarago na fito mai isa tashar nasara kuma Mai Mala. Mai jerin gwano ga mu ga kadarkon bayi Mai Mala. Maza sun dirka kowa sannu sannu burkar daji Mai Mala. Ga kugen nasara na buga ka tashi muje sama Mai Mala Buni. Komai ya yi farko tabbata hakika ƙarshe za ya zo. Gwamnan gwamnoni gagarau uban jam'iyya Mai Mala Buni.
Komai yayi farko tabbata hakika ƙarshe za ya zo. Gwamnan gwamnoni gagarau uban jam'iyya Mai Mala Buni.
Allah ne roƙo ba ni hattara da hazaƙa zan yabo. Sarki mai iko mai tasarrufin bayi ne sha yabo. Sha gode Allah sha ambato da kirari na yabo. Mai bozo Allah bozo na kyauta gun dukan mai rabo. Mai rahama Allah a rahamarka ta gama komai mai abun bani.
Komai yayi farko tabbata hakika ƙarshe za ya zo. Gwamnan gwamnoni gagarau uban jam'iyya Mai Mala Buni.
Ya sarki Allah tsira aminci kaiwa shugaba. Manzan manzanni ya ɗan Amina limami kuma jagaba. Tarbiyyar ruhi annabin mu alƙiblar mai ci gaba. Ta kai ta kawo shugaban halittun farko har gaba. Ali sahabbai nai a cikinsu babu na warewa idan gani.
Komai yayi farko tabbata hakika ƙarshe za ya zo. Gwamnan gwamnoni gagarau uban jam'iyya Mai Mala Buni.
Saƙon ADC ne ya faru kan na kai sama zan aiko da shi. Babban gawo ne bai kwa kyautu na azama ciki babu shi. Ya zama linzami dole a yi ta fashen waƙar nan da shi. Linzamin tsani na ga shugaba jagoran karsashi. Ya zama linzamin saduwa da jagora na Mai Mala Buni.
Komai yayi farko tabbata hakika ƙarshe za ya zo. Gwamnan gwamnoni gagarau uban jam'iyya Mai Mala Buni.
Idan haƙuri shine sanadin ayo mulki ga Mai Mala. In ilimi shine tambarin a ɗau mai mulki Mai Mala. Yayi ilimin hauni kana gane dama ga gwamna Mai Mala.
Idan nasaba ita ce sababi na zaɓen zaɓi, Mai Mala, idan aiki shine zai saka kaza.